Alƙur'ani mai tsarki dai kusan shine littafi guda ɗaya tilo wanda ya haɗa dukkanin al'ummar musulmi a kansa baki ɗaya, ba tare da wani bambanci na mazhaba ko wasu bambance-bambance da akan samu a ɓangarori daban-daban na addinin musulunci ba. To a ɗan tsakanin nan akwai yunƙuri da wasu malamai ke yi na ganin cewa an shirya taro na mahaddata Alƙur'ani mai tsarki, wanda za a gayyato mahaddata Alƙur'ani mai tsarkin da suka haura 50,000 domin gudanar da taro a babban birnin tarayya Abuja, musamman ma a ranar 22 ga watan Fabrairu na shekarar 2025. Sai dai wannan batu ya jawo cece-kuce a tsakanin al'ummar musulmi, inda wasu daga cikin malamai suke fitowa suke nuna cewa wannan tsari bai dace ba, wasu kuma suke goyon bayan wannan shiri. To koma dai menene, batun da ya shafi Alƙur'ani batu ne wanda yake da matuƙar girma a tsakanin al'ummar musulmi, saboda shine littafin da ke jagorantar al'ummar musulmin duniya kusan sama da biliyan 2. Wannan yasa yake da kyau a ce su mahaddata Alƙur'ani da ma malaman addinin musulunci su zauna su tattauna sosai domin samar da matsaya ta yadda za a inganta yiwuwar shi wannan taro da za a gudanar. Domin kamar yadda waɗanda suke shirya wannan taro suka yi bayani, taro ne da zai zaƙulo mahaddatan nan daga ƙabilu daban-daban, yankuna daban-daban na faɗin tarayyar Najeriya baki ɗaya, domin su zo su haɗu a guri guda su inganta shi wannan karatu, sannan su fahimci bambance-bambance da ke tsakanin ƙira'o'i na shi wannan littafi na Alƙur'ani mai tsarki. Kana kuma akwai addu'o'i da ake tunanin yi wa Najeriya dangane da matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki, harkokin tsaro da ma sauran damuwoyi da suke damun al'ummar Najeriya ta ɓangaren shugabanci da sauran makamantansu. To koma dai menene, akwai buƙatar cewa al'umma su ba da dama a gwada gudanar da shi wannan taro. Duk inda aka zauna aka yi batu da ya shafi Alƙur'ani, aka kuma karanta shi, aka yi addu'o'i, to a ƙarshe dai maslaha zai samar wa al'ummar musulmi. Duk da cewa wasu suna ganin cewar a'a, wasu 'yan siyasa ne ko kuma wasu masu hannu da shuni su suka ɗauki nauyin gudanar da shi wannan taro. To daman babu taron duniya, ko da na sallar idi ce, da za a yi shi ba tare da wasu sun tallafa da yadda za a samar da kuɗaɗen da za su kai mutane gurin, ko kuma kuɗaɗe da za ma a yi amfani da su wajen samar da kayan sauti da kuma yaɗa shi a kafafen yaɗa labarai ba. To akwai buƙatar mutanen Najeriya, musamman musulmi, su ba da haɗin kai da goyon baya, ganin cewar babu yadda za a yi malamai na addini manya-manya da suka haɗa da mai alfarma sarkin musulmi da kuma irin Shehu Ɗahiru Bauchi, irin su Sheikh Abdullahi Bala Lau, su Sheikh Kabiru Haruna Gombe da su Sheikh Karibullah Nasiru Kabara, a ce dukkaninsu su taru akan wani abu wanda zai iya cutar da al'ummar musulmi. Don haka akwai buƙatar mutane su ba da haɗin kai ga shi wannan taro da za a yi domin a ga cewar an gudanar da shi lami lafiya. Wannan taro, kamar yadda muka bayyana tun farko, za a yi shi ne a ranar 22 ga watan 2 na shekarar 2025. Mu haɗu da ku a Abuja domin halartar wannan gagarumin taro. Sunana Yusuf Ishaq Baji, nake cewa wassalamu alaikum.